Hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani mallakar gwamnatin jihar Zamfara, wato ZITDA, hukuma ce da aka ɗora wa alhakin tsarawa da aiwatar da matakan ganin jihar nan ta shiga tsara a wannan muhimmin ɓangare. A wani mataki na ƙarfafa wannan hukuma ta iya fuskantar ƙalubalen da ke gabanta yadda ya kamata, ba da jimawa ba ne Gwamna Dauda Lawal ya aminta na naɗin wani haziƙin matashi da ke da ƙwarewa ta wannan haujin, Habib Abubakar Gajam, a matsayin sakataren zartarwa na wannan hukuma ta ZITDA. Habib Gajam, tare da rakiyar wasu muƙarrabansa, ya kai jiki a helikwatar hukumar da ke fadar gwamnatin jiha, inda hukumance ya kama aiki. Sabon shugaban, wanda ya jawabi ga shugabannin sassa da ma'aikatan hukumar, ya sanar da su ƙudurinsa da yin aiki tuƙuru don farfaɗuwa da kuma bunƙasa wannan muhimmin ɓangare a jihar Zamfara.
Aikinmu ya taɓa every sector da kake tunani, because babu wani sector da zai moving without ICT. Musamman yanzu federal government ta fito da shirye-shirye da tsare-tsare akan harkar digital economy. Zamfara ba mu yi taking advantage din wannan abun ba har yanzu. So we are going to key in into all of the opportunities.
Gajam ya ce jagorancinsa zai samar da wani takamaiman tsari da alƙiblar da za a bi don cimma muradun hukumar, musamman ta wajen ingantawa da zamanantar da tsarin gudanar da aikin gwamnati a jihar Zamfara da samar da abun yi ga ɗimbin matasa, daidai da ƙudurin Gwamna Dauda Lawal na ceton al'ummar jihar nan, yana mai ba da tabbacin ƙarfafa ƙawance da ɓangarora daban-daban na ciki da wajen ƙasar nan don cimma wannan buri.
Amma akwai jan aiki kusa ne, gaskiya akwai jan aiki. We are going to introduce a robust ICT policy wanda shi zai guiding din duka activities din mu a ZITDA. Apart from that kuma, we are going to also introduce a digital strategy wanda zai yi easing harkar e-governance.
Sabon shugaban hukumar ta ZITDA ya nemi goyon baya da haɗin kan ma'aikatan hukumar, yana mai ba su tabbacin inganta walwalarsu da kuma ƙwazonsu a fagen gudanar da aiki. Daraktar sashen fasahar sadarwa ta zamani a hukumar, Hannatu Ahmadu, a hukumance dai ta yi maraba da sabon shugaban tare da ba shi tabbacin samun goyon baya da haɗin kan ma'aikatan hukumar don samun nasarar aiwatar da kyawun manufofi da ƙudurorinsa yadda ya kamata.
Roƙon Allah ya haɗa kanmu.
Sabon shugaban hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani mallakar gwamnatin jihar Zamfara, wato ZITDA, Habib Abubakar Gajam, ya yi digirinsa na farko a fannin kimiyyar siyasa a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, yana kuma da digiri na biyu a fannin harkokin cinikayya da bunƙasa lamuran kasuwanci na ƙasa da ƙasa a Jami'ar Essex, da kuma digirin digirgir a ɓangaren fasahar sadarwa da ƙirƙira na zamani a matakin ƙoli daga Jami'ar Coventry, dukkaninsu da ke ƙasar Ingila. Jamilu Ibrahim Gusau.